بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وصحبه أجمعين، وبعد. Za mu tashi darasi na 247 a cikin karatunmu na Al-Muwatta ta al-Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alaih. Yau 10 ga watan Sha'ban, hijira ta 1444, 3 ga watan 3 shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi babi na 380, shine nikahul mushriki idza aslamat zawjatuhu qablahu. Hadisi na 1181. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب نكاح المشرك إذا أسلمت زوجته قبله.
Na'am, Imam Malik ya ce babu nikahil mushriki idza aslamat zawjatuhu qablahu. Babun auren mushriki idan matarsa ta musulunta gabaninsa. Wato mutum ne mushriki kafiri yana zaune tare da matarsa, ita ma ba musulma ba, sai ta musulunta kafin shi ya musulunta. To menene hukuncin wannan aure? Shine bayanin akan wannan. Ya za a yi da wannan aure? Wato wanda ba musulmi ba idan matarsa ta riga shi musulunta, yaya auren nasa zai kasance tare da matarsa bayan ta musulunta? Na'am.
قال حدثني مالك.
Na'am, ya ce shi Yahaya, Ubaidullah ya ce Yahaya, wato Yahaya ya ce haddathani Malik, Malik ya zanta min hadisi.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim. Na'am.
أنه بلغه أن نساء كن في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Cewa wato riwaya ta riske shi, wannan babu isnadi ingantacce, yana daga cikin riwayoyin sira wanda shi Ibn Shihab imam ne a cikin wato sha'anin sirrin tarihi na sira. To wani lokaci riwayoyin tarihi sukan zo da abin da ya danganci hukunci, duk da yake ba zamanto riwayar hadisi ba, babu malamai ba za su yi aiki ba sai abin da isnadinsa ya tabbata. Ya shi riwaya ta riske shi Ibn Shihab cewa waɗansu mata da suka kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna musulunta.
يسلمن بأرضهن.
Suna musulunta a ƙasashensu, a garuruwansu.
وهن غير مهاجرات.
To su kuma ba waɗanda suke mata ne muhajirai ba, ma'ana bayan fatuhu Makka. Mun san bayan fatuhu Makka an ce la hijrata ba'da al-fath. Bayan fatuhu Makka babu wata hijira, saboda haka duk wanda ya musulunta a garinsu ba za a ce dole ya hijira ba zuwa Madina. Amma kafin fatuhu Makka duk wanda ya musulunta a ƙasar Larabawa to ana umarta sai hijira ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda buƙatuwa ya zuwa ga kafa Madina, kafa daular musulmi, ƙasar musulunci. Duk wanda ya musulunta ya zauna a ƙasarsu bai yi hijira ba, to wannan ya zamanto wato ya bar ginshike daga cikin ginshiƙen addinin musulunci. Hijira a lokacin wajiba ce, sai bayan fatuhu Makka aka ce la hijrata ba'da al-fath. To wannan ana nufin wa hunna ghairu muhajirat, su ba waɗanda ake suke yin hijira ba ne, ma'ana sun wannan musuluncin nasu ya zo ne bayan fatuhu Makka. Na'am.
وأزواجهن حين أسلمن كفار.
Kuma mazajensu na aure a yayin da su matan musulmi suka musulunta su kafirai ne.
منهن بنت الوليد بن المغيرة.
Daga cikinta akwai ‘yar Alwalid ibn al-Mughira, Alwalid ibn al-Mughira al-Makhzumi, ɗaya daga cikin shahararren waɗanda suka yi gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka mutu a cikin kafirci. To ‘yarsa Fahita tana daga cikin waɗannan matan. Ta musulunta, mijinta bai musulunta ba.
وكانت تحت صفوان بن أمية.
Ta kasance tana aure ƙarƙashin Safwan ibn Umayya al-Jumahi, ɗaya daga cikin manya-manyan Ƙuraishawa wanda suka shahara Da wato fasaha da kuma ciyarwa a jahiliya, wanda a lokacin nan wanda yana daga cikin waɗanda wato suka samu suka kasance suna da martaba a lokacin jahiliya. Da kuma bayan ya musulunta, martabar sasa ta shuɗe, aka tabbatar masa da martabarsa hatta bayan musulunci. Amma asali wato shi yana daga cikin waɗanda suka musulunta bayan fatuhu Makka. To matarsa ita ce Fakhita yar al-Mughira bin al-Walid ibn al-Mughira. Na'am.
فأسلمت يوم الفتح.
Sai ta musulunta ranar fatuhu Makka a shekara ta 8 bayan hijira.
وهرب زوجها صفوان بن أمية من الإسلام.
Mijinta Safwan ibn Umayya ya gudu min al-islami, daga musulunci, wato ya gudu dan kada ya karɓi addinin musulunci.
نعم. فبعث إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura masa dan baffansa, dan amminsa.
وهب بن عمير.
Wahab ibn Umair. Wahab ibn Umair shi al-Jumahi shine dan baffan shi Safwan ibn Umayya. Na'am.
برداء رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Da mayafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أمانا لصفوان بن أمية.
A matsayin bayar da aminci ga Safwan ibn Umayya, cewa wannan shaida ce ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amintar da shi, ya tura masa mayafinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ودعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الإسلام.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi zuwa ga shiga addinin musulunci.
وأن يقدم عليه.
Da kuma ya zo zuwa gare shi.
فإن رضي أمرا قبله.
Idan ya yadda da wannan, idan ya yadda da al'amarin, idan ya yadda da wani al'amari shi na shiga addinin musulunci, qabilahu, sai ya karɓa daga gare shi.
وإلا سيره شهرين.
Idan kwa bai yadda ya musulunta ba, to zai ba shi dama da yanci ya yi tafiya a inda ya so a cikin ƙasa har matsawar wata 2.
فلما قدم صفوان على رسول الله صلى الله عليه وسلم بردائه.
To yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mayafin nasa na manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam da ya tura masa.
ناداه على رؤوس الناس.
Sai ya kira shi a wato cikin jama'ar mutane, a cikin taron mutane.
فقال يا محمد.
Wato shi Safwan ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin taron mutane, sai ya ce,
يا محمد.
Ya ce ya Muhammad, ya kira shi da sunansa.
إن هذا وهب بن عمير.
To wannan Wahab ɗan Umairu ne.
جاءني بردائك.
Ya zo min da mayafinka.
وزعم أنك دعوتني إلى القدوم عليك.
Kuma ya ce min kai ka kira ni ya zuwa gare ka.
فإن رضيت أمرا قبلته.
Qabiltahu.
نعم.
Qabiltahu bi fathi ta.
نعم.
Ko naka yayi?
فإن رضيت أمرا قبلته.
Haka yake.
قبلته.
Fa in raditu amran
Inda ya ce
qabil, ni a tawa nuskar qabiltahu, idan na yadda da al'amarin wato shiga musulunci, qabiltahu, zaka karɓe shi daga gare ni. Ai gashi fa in radiya amran qabilahu, an in ya yadda da al'amari, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karɓe shi. Ko kuma to zai iya ɗaukan bi dhammita, fa in raditu amran qabiltuhu, idan na yadda da al'amarin shiga musulunci, qabiltuhu, sai na shiga musulunci.
نعم. وإلا سيرتني شهرين.
Idan kuma ban karɓi musuluncin ba, za ka bani dama wato na yi tafiya cikin ‘yanci har wata 2, ina da aminci.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
انزل أبا وهب.
Inzil Aba Wahab, ka sauko ya kai Aba Wahab, algunyar Safwan kenan.
فقال لا والله.
Sai ya ce a'a, na rantse da Allah.
لا أنزل حتى تبين لي.
Ba zan sauko daga taguwata ba har sai ka bayyana mu.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
بل لك تسير 4 أشهر.
Kai bar ma kana da damar kai tafiya a cikin ƙasa har wata 4, tana da ‘yanci.
فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل هوازن.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Makka ya fuskanci Hawazin waɗanda suke a jihar Ta'if, ƙabilar Hawazin, al-Hawazin daga cikin ƙabilun Qaisa Ailaya.
بحنين.
Bi Hunain, wato a ƙasar Hunain.
فأرسل إلى
Shi ita Hunain wadi ne tsakanin Makka da Ta'if. Wani kwari ne ƙato tsakanin Makka da Ta'if. Na'am.
فأرسل إلى صفوان بن أمية.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wajen Safwan ibn Umayya.
يستعيره أداة وسلاحا.
Yana neman ya ba shi aron adatan kayan fada, wato su ne wato silke, wasilahan da kuma wato makamai.
نعم، عنده.
Wanda suke a wajensa, wato shi Safwan yana da makamai da kayan da silke.
فقال صفوان: أطوعا أم كرها؟
Sai Safwan ya ce: In bayar ne ina mai, wato a tsawon bayar ina mai biyayya bisa san raina, au karhan, ko bisa tilas?
فقال: بل طوعا.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, saboda san, wato saboda yarda, saboda abin da ka aminta da shi, ba tilas ba ne.
فأعاره الأداة والسلاح الذي عنده.
Sai ya ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aran wato silke da kuma makamai waɗanda suke a wajensa.
ثم خرج صفوان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sannan shi Safwan ya fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وهو كافر.
Alhali yana kafiri.
فشهد حنينا والطائف.
Sai ya halarci yaƙin Hunain da yaƙin Ta'if.
وهو كافر.
Alhali yana kafiri.
وامرأته مسلمة.
Matarsa kuwa ita Fahita bintul Walid ibn al-Mughira tana musulma.
ولم يفرق رسول الله صلى الله عليه وسلم بينه وبين امرأته.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai raba tsakaninsa da matarsa ba.
حتى أسلم صفوان.
Har sai da Safwan ya musulunta.
واستقرت عنده امرأته بذلك النكاح.
Kuma matarsa ta tabbata tare da shi a wajensa da wannan auren, ba a sake wani aure ba. Wannan shine shahidin kisar abin da ya zo a ƙarshe. Wannan riwaya ita ce riwayar sira ce wadda Imam Malik ya ruwaito ta daga malaminsa Ibn Shihab az-Zuhri. Kissar Safwan ibn Umayya. Safwan ibn Umayya yana daga cikin maslamatul fath, yana daga cikin wanda suka musulunta bayan fathu Makka, kuma yana daga cikin al-mu'allafatu qulubuhum, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu kyaututtuka dan ya janyo su cikin addinin musulunci. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya na fi kinsa bisa kowa, amma bai gushe yana bani ba, yana bani, har sai da ya zamanto na fi son sa bisa kowa. An ce ya ce masa waɗansu awaki tsakanin duwatsu guda biyu, ya ce ya tafi da su, duk ya bashi ya kora su. To wannan waɗansu mutane, kuma wani yana daga cikin firasar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gano cewar wannan wanda ake ganin alamar cewar yi masa ihsani da kyauta za ta jawo shi ga addinin musulunci, sai a yi masa wannan. To shi Safwan ibn Umayya yana daga cikin wanda suka daɗe suna yaƙi da addinin musulunci, kuma shi ma bai musulunta ba har ranar fatuhu Makka. To amma matarsa sai ta riga shi musulunta, ita ma ba musulma ba ce har ranar fatuhu Makka da ita sai ta musulunta, shi ko sai ya gudu daga Makka. To da ya gudu, saboda matsayinsa da sanin cewa jigo ne, gashi da makamai, gashi da mabiya, gashi babba a cikin kabilarsa, a cikin gidansu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ɗan baffansa, shine Wahab ibn Umair. Shi Wahab ibn Umair al-Jumahi shi ma an sa shi yana cikin sahabbai, tunda wannan kissan ma ta isa da tabbatar da cewa shi sahabi ne, tunda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi. Ya kasance shine a zamanin Sayyidina Umar, shine Sayyidina Umar ya sanya shi a matsayin gwamnansa a ƙasar Misra da aka ci Misra da yaƙi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi da mayafinsa. Wannan mayafin ya zamanto alamar cewar ya amintar da shi, tunda shi mayafin ya fi ƙarfin saƙon baki.
Inda Wahab ibn Umair ya je ya gaya masa cewa ka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amintar da kai, ba lallai ya amince ba. Amma da ya ga ga mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi, to wannan sai ya zamanto shaida ne akan amanarsa. Da kuma wannan ya nuna hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin amfani da wato ƙara'in, amfani da dalilai da waɗanda zake za su tabbatar da abin da ake nufin a samar da shi. Domin yana son Safwan ya zo ne saboda matsayinsa, domin akwai mutane waɗanda suke musuluntarsu ƙarfi ne ga addinin musulunci, saboda haka ya bashi wannan amincin. To shi Safwan duk da ya samu wannan, da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ya je wajen sa ya magana da shi ba, sai ya magana a cikin mutane, a cikin mutane. To kun ga wannan shi ma ya nuna basirarsa, saboda fa'idar maganar da ya a cikin mutane don kowa da kowa ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amintar da shi. Kar ya zamanto abu ne wanda yake tsakaninsa kawai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi dan aiken, ba wanda ya sani. Tunda in ba wanda ya sani, kaga ba wanda in ba ya yada ga baki ɗaya kowa ya sani ba, to ba lallai waɗanda ba su sani ba su amintar da shi. To shi ma wannan kun ga yana daga cikin hikimarsa. To kuma kun ga shi ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunansa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi da alkunyarsa, ya ce ya Aba Wahab, ya ce inzil ya Aba Wahab, ka sauka ya kai Abu Wahab. Kuma Safwan ba wanda ya shahara da alkunyarsa ba ne, saboda ita alkunya akwai mutane da suka shahara da alkunyarsu har ba a san sunansu ba, kamar Sayyidina Abubakar, ko da yake dai shi an san sunansa, amma kamar Abu Huraira kaga ba a san sunansa ba, alkunyarsa aka sani. A cikin tabi'ai kamar Abubakar ibn al-Harith ibn Hisham, ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a, an ce sunan ba shi da suna, sunansa Abubakar. To akwai wanda yake alkunyarsu ta shahara, saboda haka sai a kira su da alkunya. Akwai wanda yake kuma sun shahara da suna, to kiransu da alkunya girmamawa ne. To akan haka ne sai malamai suka yi saɓani, ya halatta a kira wanda ba musulmi ba da alkunyarsa domin a girmama shi, tunda girmama shi zai zama to kamar ka girmama kafiri ne. To malamai suna da ra'ayi biyu wanda suke dirriwa, malamai suna da ra'ayi biyu kamar yadda Albaji ya yi ishara ga wannan saɓani akan riwayoyi guda biyu da aka ruwaito daga riwayar Isa bin Dinar da waninsa. Shi Isa bin Dinar ya ce wannan hujja ce kan cewa babu laifi ka kira ba Yahude ko ba Nasare da alkunyarsa, saboda ta babin istitsafi, janyo hankalinsa da tausasawa a gare shi domin a kyautata masa, wannan ta zamanto ɗaya daga cikin abin da zai jefa a cikin zuciyarsa a wato a san addinin musulunci da san musulmi. To san addinin musulunci da san musulmi zai iya kai shi zuwa ga musulunta. In ma bai kai shi zuwa ga musulunta ba, zai rage kaifin adawarsa ga musulunci da musulmi, wanda yake duk wannan maslaha ce. Saboda haka wannan asali ne wanda yake ƙarfafa wannan ƙaulin da yake cewa ya halatta a kira wanda ba musulmi ba da sunan da yake a cikin wannan sunan akwai girmamawa. Kamar dan ka ce masa mister, an ka ce kaga mister, ai ma'anarsa sayyid, shugaba. To wannan in ka faɗi wannan, su sun saba cewa mister in aka faɗa wato kalma ce ta nuna girmamawa, to babu laifi kai masa haka, ba za a ce wannan ka kaskantar da shi ba. Ra'ayi na biyu na malamai kuma waɗansu suka ce a'a, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce hatta yuqul jizyata an yadin wa hum saghirun, har sai sun bayar da jizya bisa wato biyayya da suna ƙarƙashin iko na musulunci kuma alhali suna ƙasƙantattu. To wannan ya nuna cewa a ƙasƙantar da su. To sai suka ce wannan ƙasƙancin su da irin waɗannan sunaye ba. To ya za su yi da wannan hadisin? Sai su ce a to ai wannan hadisin za a ɗauke shi a babin cewar wannan ba don girmamawa ba ne, don saboda al'adar Larabawa ce na su kira mutum da alkunyarsa, na su kira mutum da alkunyarsa. To amma a wannan abin da akwai a cikin nassin hadisin da zai nuna ba haka ba, tunda shi Safwan ai ya san alkunyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya ce masa ya Muhammad.
Bai ce masa ya Abul Qasim ba, don saboda baya so ya girmama shi din. Amma shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mayar masa mummunansa da mummuna ba, ya ce masa ya Safwan, sai ya kau da kai da wannan, ya ce ya Aba Wahab. To kuma wani yana daga cikin ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya ɗaukan fansa akan abin da aka yi masa in an kai masa akan kashin kansa, sai dai in an taɓa iyakar Allah sai ya ɗaukar ma Allah fansa. Amma shi in an masa, to shi ba zai ce zai rama ba. Kaga da ya kira shi ya Muhammad, bai ce masa ya Safwan ba, sai ya ce masa ya Aba Wahab, shi ya girmama shi. To kuma wannan yana ƙarfafa riwayar Isa bin Dinar cewa babu laifi a kirawo wanda ba musulmi ba da sunan da yake akwai tausasawa ko girmamawa a gare shi, idan an yi haka da nufin janyo shi zuwa ga addinin musulunci da ganin kyautatawa da kyan mu'amala irin ta musulmi da musulunci. To kuma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijiran masa da musulunci da farko, wanda ya nuna abin da ya wajaba kenan a so mai wanda ba musulmi ba, a nuna masa musulunci. Sannan kuma in bai karɓa ba, aka ce masa to yana da yancin har kwana har wata 2. Daga baya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawaita masa har wata 4, kuma wannan tsawaitawar har wata 4 shine ya dace da abin da Alqur'ani ya zo da shi: fasihu fil ardi arba'ata ashhur, ku yi tafiya a ban ƙasa, a cikin ƙasa, cikin yanci, babu tsangwama har wata 4. Abin da aka ba mu kafirai kenan yayin da aka yi duk wanda yake kafirin amana aka ba shi aminci har na wata 4. To daga ciki shine wannan na Safwan, shi ma aka ba shi aminci har na wata 4. A nan malamai, duk da yake wannan mun riga mun gabace shi a cikin kitabul jihad, cewa shin ya halatta a ƙulla aminci har sama da wata 4 ko bai halatta ba? Waɗansu suka ce ai tunda Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar da shi a wata 4 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya yi alaƙa da kafirai, za a taƙaita shi ne zuwa ga wata 4. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhun Hudaybiya har shekara 10, to ya halatta a yi sulhu da a ba da aminci har na wato shekara 10, kamar yadda aka yi a sulhun Hudaybiya. Kuma abin da yake mafi rinjaye, kamar yadda Imam Malik ya rinjayar da shi, kuma shine abin da mutanen baya ma irin su Sheikh Yusuf Al-Qaradawi a cikin littafin sa Fiqhul Jihad suka rinjayar da shi, kuma shine abin da Ibn Kathir ma ya rinjayar da shi a tafsirinsa, cewa ba a iyakancewa ya zuwa ga shekara 10. Abu ne da yake koma ya zuwa ga ijtihadin shugaba. Duk abin da shugaba ya gani na kan cewa shine zai tabbatar da maslaha ga al'ummar musulmi da tsari da amincin al'ummar musulmi da kariya gare ta, to zai iya bayar da amincin har zuwa wannan muddar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bashi wata 4, wannan bai nuna an iyakance wannan shine, bai nuna cewa shine iyakar amana da ake bama wanda ya ƙi shiga addinin musulunci kuma bai shiga cikin zaman sulhu da zaman aminci tare da musulmi ba, bal abin yana koma zuwa ga ijtihadin liman ne. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi, ya nemi taimakon wanda ba musulmi ba a cikin jihadi, shine ya nemi ya bashi aron kayan fada. To a nan malamai sun haɗa tsakanin wannan, sun nuna cewar wannan akwai cin karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗansu suka zo lokacin yaƙin Uhud suka ce za su taimaka masa wajen faɗa, ya ce inni la asta'inu bi mushrik, ni bana neman taimako da mushriki. To aka ce to wannan kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi aron kayan faɗa daga wajen wanda yake mushriki. To ya za a haɗa shi da wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi baya neman taimakon mushriki? To shine a jam'in da malamai suka yi shine al'asul ba a neman taimakon wanda ba musulmi ba a cikin jihadi, sai idan maslaha ta hukunta haka kuma an aminta da shi, kamar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani na shi Safwan ibn Umayya, cewar wato akwai aminci a tare da shi tunda ya karɓi amana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam har ta wata 4 ya bashi.
Saboda haka ya nemi taimakon kayan fada, kayan yaƙi a wajensa. Wanda yake a nan zai zamanto asali wajen hukunci a wannan matsalar lokacin da ƙasar Saudiya ta nemi ƙasashen ƙawance na Amerika da Faransa kan su zo su taimaka a yaƙi a fitar da Saddam daga Kuwait. Malamai sun yi ta cece kuce akan wannan matsalar. Ta ya za a nemi taimakon dauloli na kafirci, a daula ta musulmi za ta nemi taimakon wato ƙasashe waɗanda suke na kafirai? Har wannan ya zamanto sanadiyar a waɗansu suka fita daga maganar manyan malamai, waɗansu kuma a wajen raddi har suka kai su zuwa ga mayar da su waɗannan malamai da suka saba a matsayin 'yan bid'a, bayan kuma matsala ce wadda yake malamai magabata sun saba a cikinta, bata kai ya zamanto ita ce asasin da za a yi a wato a tabbatar da mutum cewa a tafarkin sunna yake ko ba a tafarkin sunna yake ba. Matsala ce ta ijtihadi, duk kuma kowa daga kan nusus yayi. Amma sau da yawa wani lokaci irin waɗannan matsaloli idan suka zo, sai ka ga wato zalunci ya shiga ciki. Zaluncin da yake shiga ciki shine ba za a tsaya a duba shi ainihin saɓanin da ƙaunin da aka ɗauka ba, sai a kai ya zuwa ga wato su wanda suka yi wannan saɓanin, a rinka tuhumar niyyarsu, ana nema a yi hukunci a kansu. Bayan ba mu taɓa ji da su Imam Malik da su Imam Abu Hanifa da Shafi'i za su saba, amma ba wanda zai ce kai ku kiyayi wannan malamin ba akan hanya yake ba. Ba ka taɓa jin ma a wata fatawa ta Malik ya ce ku kiyayi maganganun Abu Hanifa, ku kiyaye shi, ba akan hanya yake ba. Ko ya ce Shafi'i, ko Shafi'i ya ce ku kiyayi Malik, ba akan hanya yake ba. Ko Ahmad ibn Hanbal ya ce ku kiyayi Shafi'i, ya zama dan bid'a. Ba ka taɓa jin sun yi wannan ba, amma kuma suna samun saɓani, saɓani wanda su hannun riga ma akan matsala, amma wannan ba zai sanya su su rinka magana akan junansu ba. Saboda haka in kaga an sami irin wannan a cikin 'yan baya wanda suke wannan, to ka tabbatar akwai zalunci, kuma ka tabbatar sun saba tafarkin salaf, sun saba tafarkin magabata. Almuhim, wannan matsalar ba ta da alaka da hadisin wannan babin, mun yi ta a cikin kitabun nikah. Akwai matsala wadda take da alaka da tsarki a nan, shine sanya tufafin kafiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi silke da kayan fada. To silke ɗin nan kaga na mutum ne wanda na kafiri ne, amma ya karɓa aro, kuma za a ba masa sahabbai musulmi su sa har su yaƙi. To me hukuncin mutum ya sanya kayan wanda yake ba musulmi ba, ba tare da an wanke ba? Ba ruwaito cewa an wanke ba. Ya ma za a wanke silke? In aka wanke silke ya ɓaci, saboda ƙarfe ne ko sai ya tsatsa, in aka wanke shi sai ya ɓaci. Saboda haka haka aka sa shi. To wannan matsala duk da yake malamai sun faɗe ta, amma ba ta da alaƙa da batun tsarki, sai akan abin da yake galibi an san galibi a tare da shi shine najasa, shine kamar abin da yake abin da yake kamar yanda yake mulaƙati, yake haɗuwa da farjin wanda yake ba musulmi ba ko baya isa matuƙa wajen tsarkake kansa da najasa, kamar wando ko kamfai, kamfai na ciki na wanda ba musulmi ba, kamar an kawo kayan gwanjo na wanda suke ba musulmi ba, ba a wanke ba ka ɗauka ka sa. To kaga in a cikinsu su ma in ba kamar wando ba wanda yake shine galibi yake mulaƙati, yake haɗuwa da najasa, to babu wani karhanci akan ka sanya shi ba tare da ka wanke ba. Asali shine wannan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karɓi silken nan, ba a ruwaito cewar ya ce ya hana su sanya silke ba, ko kuma ya ce sai sun yayyafa masa ruwa ko sai sun wanke kafin su sa, saboda bisa al'ada an san cewa shi kafiri baya kuɓuta da baya nisantar kansa daga najasa. Sai abin da ya zama, saboda haka al'asul za a yi aiki da asali, cewa asali hatta kayan kafiri ma za ka ɗauke shi akan wato ɗahiri ne, sai idan abin da yake asalin nan ya ci karo da abin da yake shine galibi. Me galibi din? Idan ya zamanto abin da a galibi Na ɗabi'ar wanda yake ba kafiri, wanda yake ba musulmi ba, baya yin tsantseni akan ya tabbatar da shi mai tsarki ne, shine kamar wando ko kamfai wanda yake mulaƙati, wanda yake haɗuwa da al'aura. To a nan wajen shine kada musulmi ba zai sanya shi ba har sai ya wanke shi. An fahimta? Na'am. To sannan shi kansa halartar Hunain da Safwan ibn Umayya yana kafiri amma ya halarci yaƙi. To shi ma duk ya koma ya zuwa ga wannan matsalar. Ya halatta wanda ba musulmi ba ya zo ya tafi yaƙi tare da musulmi? Gashi dai Safwan ya yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake wannan hadisi mursal ne, amma riwaya ce wadda yake ta shahara a cikin sira. Ba a la'akari da cewa mursal ne na Ibn Shihab, kuma marasil ɗinsa ba a karɓar su, saboda wannan ya shahara a cikin riwayar sira. To shi ma za a yi idan wato an aminta daga cewa zai cuci musulmi, kuma ana da buƙatuwa ya zuwa gare shi, ana da buƙatuwa ya zuwa gare shi. To sai matsala ta ƙarshe shine yana kafiri, matarsa tana musulma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai raba tsakaninsu ba, tare da bambanci tsakanin lokacin musuluntarsu. Kuma yayin da ya musulunta sai ya tabbata akan wannan auren nasa. To wannan ita ce matsalar da take a ƙarƙashin wannan babin. Me hukuncin wanda yake ba musulmi ba idan matarsa ta riga shi musulunci? Aurensu yana ɓaci ko aurensu yana nan? To kaga wannan hadisin ya nuna cewar tsakanin musuluntar Safwan, tsakanin musuluntar matar Safwan da shi musuluntar tasa, tsawon lokacin bai hana mutuwar aure a tsakaninsu ba. To an yi saɓani wajen tsawon lokacin da ke tsakaninsu, kamar yadda za mu gani a cikin wannan hadisin da zai zo. In ci gaba.
نعم. قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab.
أنه قال:
Cewa ya ce:
كان بين إسلام صفوان وبين إسلام امرأته نحو من شهرين.
Tsakanin musuluntar Safwan ibn Umayya da musuluntar matarsa nahwun min shahrain, tsakani wajen kusan wata 2 ne. Wajen wata 2.
قال ابن قال ابن شهاب.
A to wannan wata 2, wata 2 zai kai mace ta gama idda a cikin wata 2? Na'am, ba zai kai mace ta gama idda ba a cikin wata 2.
Wata za ta iya.
Na'am.
Wata ta iya.
Eh, na'am, wata za ta iya karɓa.
Wata ta yin jini uku a wata 2. Ai wata za ta yin jini uku a wata 2.
Ko kuma
Wata za ta yin
Ko kuma farkon tsarki. Ya farkon tsarki, me kake nufi da farkon tsarki? Ba a nan muka karanta a hukuncin Sayyidina Ali da Shuraih ba? Aka kawo ma Shuraih mace da ta yi wata ɗaya, ta ce ta gama idda. Sai Sayyidina Ali ya ce ma Shuraihi ya hukunci. Shuraihi ya ce a tabbata a cikin iyalanta idan akwai waɗanda suke irin wannan hailar, ta gama idda. Eh, a wata ɗaya. To ya zai yi haka? Ana sakinta tana da tsarki, aka sake ta tana da tsarki. A ran da aka sake ta tana da tsarki, sai al'adarta ta zo, kuma al'adarta kwana ɗaya take da wuni ɗaya. Saboda haka kashe gari ta yi al'ada, ta yi tsarki. Saboda haka ta yi tsarki na biyu kwana 15, sai wata al'adar ta ta zo mata. Al'adar ta zo, ta yi kwana ɗaya, ta yi kwana 2, sai ta sake ganin tsarki kwana 15 kafin al'ada ta uku na zuwa, shikenan ta gama idda. Kwana 32 ta gama idda. Saboda haka zai yiwu. Shi yasa malaman Hanafiya suka ce aƙallan mudda Da za a iya yin idda a cikinta ga mace wadda take al'ada kwana 60. La'alla sun yi la'akari da wannan hadisin ne. Kwana 60. Eh, wannan tsakanin musuluncin Safwan da musuluntar matarsa wata 2, kwana 60. Wato kenan a cikin wata 2 ɗin nan zai yiwu a ce ta gama iddarta.
Amma shi hadisin ai yana nuna cewa ba ta gama idda.
Na'am?
Shi hadisin kuma yana nuna cewa ba ta gama idda.
A'a, hadisin bai nuna haka ba.
Tunda ai ya daɗe tunda auren ya ci gaba.
Auren ya ci gaba.
Da ta gama idda ai ba magana.
To wannan kuma abu ne wanda yake muskutun anhu. Sai dai ba dai daga hadisin zaka sai dai ka fitar da hukunci daban. Amma dai tsakani kwana wata 2 kuma bata gama, ba a sake wani aure ba. Ta tabbata a cikin wancan aurenta. Ta gama idda ko bata gama idda ba, wannan maskutun anhu a cikin wata 2 ɗin nan. Na'am. Qala Ibn Shihab.
قال ابن شهاب.
Ibn Shihab ya ce
ولم يبلغنا أن امرأة هاجرت إلى الله ورسوله.
Ba mu wato riwaya bata zo mana ba cewa wata mace ta yi hijira zuwa ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
وزوجها كافر مقيم بدار الكفر.
Alhali mijinta kafiri ne yana zaune a ƙasar kafirai.
إلا فرقت هجرتهما بينها وبين زوجها.
Face hijirarta ta raba tsakaninta da tsakanin mijinta.
إلا أن يقدم زوجها مهاجرا قبل أن تقضي عدتها.
An tanqadiya iddatuha.
أن تنقضي عدتها.
Sai dai idan mijin nata shi ma ya zo yana mai yin hijira kafin iddarta ta ƙare. To in ya zo kafin iddarta ta ƙare, to shikenan tana nan akan aurenta na farko. To amma wannan cewa batun idda, cewa iddarta ta ƙare, akwai iskali a cikin hadisin, akwai akan wannan da hadisin Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mijinta Ibn Abil As. Domin Zainab bayan yaƙin Badar aka turo ta. Daga cikin alkawarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kun san lokacin da aka kama mijinta Ibn Abil As, an kama shi cikin ribatattun yaƙi na yaƙin Badar. Aka ce kowa ya fanshi kansa. Da ya tashi, ita Zainab sai ta turo da abun wuya wadda ta gada daga wajen Khadija. Ta ce gashi a fanshi mijinta. Ta turo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kawo masa sai ya ce ma musulmi, in kun so a ƙyale mata, a mayar mata da shi. Da yana gani ya gane na Khadija ne. Ya ce shi kuma a sake shi. Suka ce ya Rasulullah, mun yi maka. Ya ce to ya ɗauki alkawari daga gare shi cewa in ya je ya turo masa da Zainab. Ya turo masa da Zainab. Ita ta musulunta amma shi bai musulunta ba. Sai bayan shekara 2 sannan ya musulunta. Da ya koma Madina ya zo wajen ta yi hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su, ya mayar da ita zuwa wajen mijinta binikahi hal awwal. Radda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zainab ila zawjiha Ibn Abi al-As binikahi hal awwal. Ita ce riwayar Ibn Majah wanda Albani ya inganta ta. To wannan ya nuna cewar a shekara 2 za a ce idda bata kare ba. To shi yasa akan wannan matsalar to shine ake yin tafsir cewa idan mace ta musulunta iddata ta ƙare, ai tana cikin idda sai mijinta ya musulunta, to ba sai an sake ɗaura aure ba, suna nan akan aurensu in tana cikin idda. Idan iddarta ta ƙare to shikenan ta kubce ma mijin. Idan ya musulunta bayan ƙarewar idda to tana da zaɓi, ko ta karɓe shi ko kuma ta auri wani. Da ta riga ta gama idda ta kubce masa. In ta zaɓe shi za a sake ɗaurin aure, ko wannan auren duk da yake ta kubce masa za ta tabbata akan wannan auren duk da ta gama idda. Eh? To za ka yi da hadisin Zainab?
Yawwa.
Ya zaka da hadisin Zainab?
Shekara 2 fa aka dawo da auren.
Na'am. Na'am.
Tunda bai saki ba, za a dawo da auren.
Sai an sake ɗaura aure.
A wai za a
Ko sai a batta akan wancan auren. Bayan idda ta ƙare, idda ta ƙare kuma za a sake idda ta ƙare a ce kuma aure yana nan. Musulunci ne ya raba auren. To kuma ya musulunta ko da bayan idda ne, tunda ba saki yayi ba. To wannan shine wajihin waɗanda suka ce ba sai an sake ɗaura aure ba. Tunda musulunci shine dama ya raba auren, to yanzu musulunci ya zo ya inganta wannan auren, saboda haka sai a dawo da ita akan wannan. Amma a wajen Malik sai an sake ɗaura aure. Kuma shine al-ihtiyat, shine tsantseni, shine al-ihtiyat. Kuma da shi wato wannan mas'alar malaman a ƙasashen majalisar fatawa ta ƙasashen Europe da America suna samun wannan mushkila. Bal har waɗansu su ma suna cewa idan mace ta musulunta, mijinta bai musulunta ba, kuma tana ganin in ta rabu da shi, rabuwarta da shi zai sa ma ta ƙi musulunta, in ta san cewar in ta musulunta sai ta rabu da mijin nata. To waɗansu malamai suka yi musu fatawa su zauna haka. Amma da yawa su kansu majalisar abin da suka yi fatawa a kai shine wannan tafsili. Idan mijin ya musulunta tana cikin idda, sai a dawo da su da aurensu. Idan bayan ta gama idda, to dole ta rabu da shi in bai musulunta ba. Yayin da duk ya musulunta, to sai a sake ɗaura aure su dawo da aurensu. Da shi suka ɗauki, ba su ce a dawo da shi da wancan auren na farko ba. Amma wannan gaskiya tana daga cikin matsaloli da suke damun musulmi a can ƙasashen, ko mu ma a nan ana samun irin wannan. Na'am, mu ci gaba mu ƙarasa babin.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab.
أن أم حكيم بنت الحارث بن هشام.
Cewa Ummu Hakim yar Al-Harith ibn Hisham.
وكانت تحت عكرمة بن أبي جهل.
Wato yar babban yar babban, wato yar dan uwan Abu Jahal kenan. Wa kana ta Ikrima bin Abi Jahal, ta kasance tana aure ƙarƙashin Ikrima dan Abu Jahal.
فأسلمت يوم الفتح.
Sai ta musulunta ranar fatuhu Makka.
وهرب زوجها عكرمة بن أبي جهل.
Mijinta Ikrima ibn Abi Jahal ya gudu min al-islami, daga musulunci, ya gudu kar ya musulunta.
من الإسلام. حتى قدم اليمن.
Har sai da ya isa ƙasar Yaman.
فارتحلت أم حكيم.
Sai Ummu Hakimin ta ɗaura sirdi ta tafi.
حتى قدمت عليه باليمن.
Har sai da ta zo masa a garin Yaman, ta iso wajensa a garin Yaman.
فدعته إلى الإسلام.
Sai ta kira shi zuwa ga shiga addinin musulunci.
فأسلم.
Sai ya musulunta.
وقدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح.
Ya iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar fatuhu Makka.
فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi.
وثب إليه فرحا.
Sai ya zabura zuwa gare shi yana mai farin ciki. Ka duba fa Ikrima bin Abi Jahal da shi da Khalid bin Walid su ne suka yi jagorantar rundunonin mayaƙan Quraysh da suka je suka yi ma musulmi aika-aika a yaƙin Uhud. Komanda ne kuma ɗan maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da ya zo ya musulunta, wanda ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci shine a gabansa. Musuluntar tasa sai ya zabura a gare shi, ya manta da duk wannan adawar da ya yi, yana mai farin ciki.
وما عليه رداء.
Wa ma alaihi rida'un, babu komai yafi babu komai yafi babu a jikinsa. Ya miƙe ya zabura yana mai farin ciki.
حتى بايعه.
Har da sai har yayi masa mubaya'a.
فثبت على نكاحها نكاحهما ذلك.
Sai suka tabbata akan auren su. Wato kaga ta riga shi musulunci har ta tafi ƙasar Yaman, har ta dawo. Da ta tafi ƙasar Yaman a can ya musulunta. Ai abubuwan biyu ne suka sa Ikrima ya musulunta. Da ya gudu ya hau teku, sai jirgin ruwa ya fara ambaliya, teku ya fara ambaliya. Sai kaftin ɗin jirgin ruwa ya ce to ku yi ikhlasi. Ya ce me ikhlasi? Ya ce ku ce la ilaha illallah. Sai ce to ai ba zai yiwu ba ya yi ikhlasi a nan cikin teku, sannan in ya koma tudu ya koma ƙasa kuma ya shirka. Abin ashe abin da Muhammad yake faɗa gaskiya ne.
Saboda haka sai yi la ilaha illallah, Allah ya ‘yantar da su, Allah ya kuɓutar da su. To kuma sai zo ya kaci da matarsa, ta zo masa da wannan amana. Kuma ita matarsa, ita Ummu Hakim, wato haka al'adar matan Quraish take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, ya ce ni'man nisa'u nisa'u Quraish, madalla da matan Quraish, masu tausayin yara, masu kuma haƙuri akan mazajensu yayin da suka zamanto ba su da abin hannunsu. Ka duba irin gaskiyar soyayyan nan, ita kaɗai ta ɗauka ta tafi tun daga Makka ta tafi har Yaman don ta je ta janyo mijinta shi ma ya musulunta. Ta samu alheri, tana son alheri ga mijinta. Wannan ita ce gaskiyar soyayya. Yayin da mutum yayin da a mutum yayin da mace ta ga alheri ya zo mata, ta soma mijinta irin wannan alkhairi. To haka matan Quraysh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan kirari. Kuma wannan alama ce abin da ita Ummu Hakim bint al-Harith ibn Hisham ta yi. To da ta zo din, kaga ya tabbata a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su akan auren su. Qala Maliku.
قال مالك.
Maliku ya ce,
وإذا أسلم الرجل قبل امرأته.
Idan namiji ne ya musulunta kafin matarsa,
وقعت الفرقة بينهما.
To rabuwa sai ta tabbata tsakaninsu.
إذا أريد عليها الإسلام فلم تسلم.
Idan ya bijiran mata musulunci ta ki musulunta.
لأن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه.
Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin littafinsa,
ولا تمسكوا بعصم الكوافر.
Kada ku yi riƙo da wato auren igiyar auren kafirai mata. Wannan idan mushrika ce kenan, idan ita mushrika ce, idan mushrika ce ta ƙi musulunta. Amma idan kitabiya ce, to ai Allah ya halatta auren kitabiya. To da haka idan namiji ne ya musulunta kafin matarsa, suna nan akan aurensu, suna nan akan aurensu. Ba za a ce rashin musuluncinta wannan ya raba auren ba, tunda ita kirista ce. Ya halatta musulmi ya auri mace wadda take kirista. Idan kuma ta zo ta musulunta, sai su ci gaba da zama a cikin auren nasu. Amma in mushrika ce, shine abin da nan Imam Malik yake faɗa, a wato sai ya zamanto sun rabu, saboda Allah, maza Allah sallallahu alaihi, Allah madaukakin sarki ya ce wala tumsiku bi isamil kawafir. Al kawafir a nan wanda ake nufi, ana nufin wato al mushrikat, saboda ayar Ma'ida ta yi istithna'in matan kitabiyat: al yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum. An halatta muku katangan tsararrun mata daga wanda aka ba su littafi a gabaninku. To wannan sai a kan wannan sai hukuncin yana zamantowa daban da hukuncin wadda take ita mushrika ce, wanda shine Imam Malik ya magana ta a nan. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
باب ما جاء في الوليمة.
Babu ma ja'a fil walima, babun abin da ya zo a cikin walima. Al walima shine ta'amun nikah, abincin aure, abincin da ake ci lokacin aure shine ta'amun nikah. Waɗansu kuma suka ce ta'amul imlaki, wato abincin tarewa lokacin da aka tare. Qala Iyad: mushtaqatun min al walmi wa huwa al jam'u. Abinda an yi ishiqaqi ta daga al walm, shine al jam'u, tarewa. Shi yasa din ita walima ba a yin ta sai lokacin da aka tare. Sai lokacin da aka tare sai a yi walima, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Na'am, Yahya ya zanta min hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن حميد الطويل.
Daga Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil al-Khuzai al-Basri.
عن أنس بن مالك.
Daga Anas ibn Malik.
أن عبد الرحمن بن عوف.
Cewa Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri, ɗaya daga cikin al-ashar al-mubashirin bil janna.
نعم. جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وبه أثر سفرة.
A tare da shi akwai alamar wato fatsi-fatsi na turaren za'afaran wanda ake sawa alamar ango kenan.
Dan angwaye idan aka yi suna shafa turare a jikin kayansu, turaren za'afaran. To har sai turaren ya makale da jikinsa, sai ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga alamar wannan fasi-fasi na turare. Kun san turaren za'afaran yanda yake, yala yala ne haka, jaja jaja. Na'am.
فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi.
فأخبره أنه تزوج.
Sai ya bashi labari cewa ai yayi aure.
فقال له رسول الله صلى الله عليه
Ya bashi labari cewa yayi aure, ya auri wato mace daga cikin al'ansar. Na'am.
فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa:
كم سقت إليها؟
Nawa ka kora mata, wato nawa ka bata na sadaki, sadaki nawa ka bata? Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hira, amma hirar da take akwai hukunci a ciki. Dan ya sake ya gan shi a lokacin da mutum yayi aure, yana so a dan nuna masa kan cewa wato an san abin da yayi. A dan ja shi da hira, ya ce to nawa ka bata sadaki?
فقال زنة نواة من ذهب.
Sai ya ce nauyin wato a ƙwallon dabino na zinari.
فقال
Ƙwallon dabino na zinari nauyin ya bashi, ya bata. Gram nawa kenan? A san kuɗi ne fa. Kuɗi ne fa sosai. Saboda haka kun gani ba mako ake wajen sadaki ba. Eh, sai an auna, ba ku taɓa auna ƙwallon ba, wata ranka auna mana ka gani. Na'am.
فقال له رسول الله صلى الله
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: Aulim walau bisha, kayi walima ko da da akuya ɗaya ne a yanka a ci abinci.
أولم ولو بشاة.
To wannan umarnin a bisa mustahabbanci ne a wajen Malik rahmatullahi alaihi. A waɗansu kuma suka ɗauke shi akan wajabci. A waɗansu suka ɗauke shi akan wato akan wajabci, amma abin da yake mafi inganci shine akan mustahabbanci, saboda waɗanda ba su yi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu rarauka ba. Ba bai musu rarauka ba. Saboda haka za a ɗauki wannan umarnin akan cewar wato umarni ne na istihbab. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta mun hadisi daga Malik.
عن يحيى بن سعيد أنه قال: لقد بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Daga Yahya ibn Sa'id. Cewa ya ce: Riwaya ta riske ni cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
كان يولم بالوليمة.
Ya kasance yana yin walima.
ما فيها خبز ولا لحم.
Wanda a cikin walimar ma fiha khubzun, babu gurasa, wala lahmun, babu nama. Wato wata shine kamar walimar da aka yi na Safiya, al-aqit wa tamr, da dabino ne da cikui, da dabino da cikui aka harhaɗa shi aka yi walimar da shi. Saboda haka kaga za a yi walimar da abin da ya samu. Babu taklifi, tunda dama haka Allah ya sifanta annabinsa sallallahu alaihi wasallam: wama ana minal mutakallifi, ni bana daga cikin masu kallafa ma kaina sai na yi wani abu wanda yake wato ba gurgurdan, wanda yake ba gurgurdan iko na ba. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta mun hadisi an Malik.
عن نافع.
Daga Nafi'.
عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi Ibn Umar.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إذا دعي أحدكم إلى وليمة
Idan aka kira, in aka gayyaci ɗayan ku zuwa ga abincin walima, To ya halarta, ya zo.
فليأتها.
To wannan shine aka ce bambanci tsakanin yin walima da kuma amsa garewar walima. Yin walima mustahabbi ne, amma amsa garewar walima wajibi ne. In aka gayyace ka, wajibi ne ka je, sai dai in kana da wani uzuri. Shi yasa a wa nan wal amru lil ijab wal muradu walimatul urs kama hamalahu alayhi Malik fil Mudawwana wa ghayruhu li'annaha al ma'hudatu indahum, wa yu'ayyiduhu riwayatu Muslim min tariqi Ubaydillah an Nafi' an Ibn Umar marfu'an: idha du'iya ahadukum ila walimati ursin falyajib.
Fatajibu ijabatu man uyyin wa in kana sa'iman, li'anna Ibn Umar kana ya'tiha wa huwa sa'im. To shi sa ne ma hatta idan mutum yana azumi, wato sai ya zai halarce ta. Wa aujaba hadha. To sai dai wannan mas'alar akwai Ibn al-Qassar a cikin malaman mazhabar Malikiya ya ce la tajibul ijaba wa in kana da'ifan, duk da yake kaulin yana da rauni akan walimar wadda take akan walimar aure. Wa amma walimatu ghairihi fala tajib, li'anna Uthman bin al-As du'iya ila khitanin falam yajib. Idan walimar ba ta aure bace, to nan ba ta wajaba mutum ya je. Amma ita ma in aka tsaya aka duba hadisin Albara ibn Azib cewa haqqul muslimi alal muslimi sit, idza du'iya, idza da'ahu, daga ciki ijabatu da'i, amsa gayyar wanda ya gayyace ka cin abinci. Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan uwanku ya kallafa ya muku abinci, sannan ku zo ku ce ba za ku ci ba. Ce idan aka gayyace ka, ka halarta. In kana azumi, in baka azumi, wanda yake baya azumi ya ci, wanda kuma yake azumi yayi addu'a. Saboda haka mafi yawa dai, qala Iyad ya ce wa hamalaha Malikun wal akthar ala nadbi. Maliku da mafiya yawan malamai sun ɗauki amsa kiran walima ɗin akan cewa wannan mandubi ne. Na bari mu tsaya a nan insha Allah, sai lokacin namu yanzu ya cika ko? Muna cikin don Allah yadda sati mai zuwa za mu ƙarasa wannan kitabun nikah ɗin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. To.
Akwai ɗaya a wasu.